Na yi wa Najeriya wani gida wacce nake gani na musamman. In yau na samu dama na zama shugaban ƙasar Najeriya, insha Allahu za a yi sambarka. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ni suna Nasiru Usman Naibawa, kuma ina zaune ne a ƙaramar hukumar Kumbotso a mazaɓar Na'ibawa. Kuma na yi karatu na primary school a Na'ibawa, na kuma tafi secondary school Na'ibawa, daga nan na je na yi diploma a Kano State Polytechnic, na HND dina a Kano State Polytechnic. Sannan kuma na yi sana'a irin wacce ake a gidanmu ta jakankuna da takalma. Sannan kuma na yi karatuna na addini kamar yadda kowane ɗan musulmi yake a ƙasar Hausa. Na yi karatuna na allo, na yi na islamiyya, har na ma koyar a islamiyya. So kuma na yi wasan ƙwallon ƙafa, wanda daga nan ne na samu suna da Zico, sunan wani ɗan bal ne a ƙasar Brazil. Yes.
Masha Allah. Honorable, yaushe aka fara shiga harkar siyasa?
To, na fara shiga harkar siyasa ne tun ina ɗan shekara 16, tun ina secondary school class 3 na fara, JS3 to JS4, SS1. Daga nan na fara, saboda ni ina da sha'awar in ga mutane suna tallafa mutane. Kuma na fara siyasa ta ne a lokacin jam'iyyar SDP, wacce lokacin muka bi Injiniya Magaji Abdullahi tun kafin in shiga in isa yin zaɓe, har lokacin da Allah ya sa na shiga na isa yin zaɓe. Daga baya kuma bacin an rushe SDP na shiga Center Party dai, duka dai ƙarƙashin Injiniya Magaji Abdullahi marigayi. Daga nan kuma aka ƙirƙiro jam'iyyu, na shiga jam'iyyar APP tun a matakin farko, na yi mata ma'ajin jam'iyya na farko a mazaɓata ta Na'iba. Daga nan kuma cikin hukuncin Ubangiji aka canja mata suna ta koma ANPP. Daga nan ne kuma na samu na tsaya takara ta kansila, wanda Malam Ibrahim Shekarau Sardaunan Kano ya zama zaɓen gwamna, ni kuma ci zaɓe na matsayin kansila a mazaɓar Na'ibawa. Kafin dai an naɗa na matsayin kansila na ayyuka da gidaje tsawon wata 9. Daga nan kuma na tsaya ne takara 2004, sannan kuma ya zama zaɓen kansila a mazaɓar Na'iba, kuma speaker na ƙaramar hukumar Kumbotso. Bacin tenuwar mu ta ƙare, mai girma gwamna Malam Ibrahim Shekarau ya naɗa ni a matsayin shugaban riƙo na ƙaramar hukumar Kumbotso na tsawon wata 6.
Masha Allah. Zan so dalilin ko in ce me ya jawo hankalin ka ka shiga harkar siyasar nan gadan-gadan a lokacin kana da ƙaramin
To, hankali na dai akwai kawuna wanda yake yayan mahaifiyata ce, Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu, shugaban rundunar adalci. Na san irin gwagwarmayar da yake yi, a ta hira da shi a rediyo na je ta kokawa akan kare haƙƙin mutane, talakawa, al'ummar gari da makamancin wansu. To kuma na fahimci cewa idan kana so ka taimaki al'umma, to fa sai ka shiga gwagwarmaya ta rayuwa. Komai kuɗinka, komai arzikinka, akwai abin da ba za ka iya yi ba sai dai gwamnati ta yi. So a lokacin kuma inda muke muna karatu, za ga ba a ba da tallafi na makaranta, scholarship. To wannan dalilin ya ja ra'ayina na ga cewa ya kamata in zama ina gwagwarmaya domin ƙwato wa 'yancin al'ummar da suke a yankina. Kuma cikin hukuncin Ubangiji Allah ya ba mu dama muka shiga har muka samu nasara. Mun kuma muna da abin da za mu iya nuna na abin da muka yi wa al'umma domin waccan gwagwarmayar da muka yi.
Masha Allah. Sai kuma wani irin matakai aka taka a cikin siyasa?
To, kusan na riga na faɗa tun a shimfiɗar farko, na yi kansila, na yi ma'ajin jam'iyyar rushasshen jam'iyyar APP a mazaɓar Na'iba. Daga bisani kuma na yi kansila na ayyuka da gidaje a ƙaramar hukumar Kumbotso. Sannan kuma an zaɓe ni kansila a mazaɓar Na'iba, kuma aka zaɓe ni speaker, shugaban kansiloli na ƙaramar hukumar Kumbotso. Daga bisani kuma aka naɗa ni a matsayin shugaban riƙo na ƙaramar hukumar Kumbotso wata 6. Sannan kuma na yi special advisor na ɗan majalisar tarayya na Kumbotso, Honorable Balaya Ubaiko. Bacin daga nan na yi advisor na tsohon kwamishina na ayyuka da gidaje, Injiniya Sarki Labaran. Daga bisani kuma na zama ma'ajin jam'iyyar PDP lokacin da muka koma PDP.
Tsawon shekara 2. Daga baya kuma na shigo jam'iyyar APC, kuma cikin hukuncin Ubangiji muka zo aka ba Honorable Dr. Baffa Ɗan Gundi matsayin MD na Karota, ya ɗauko ni a matsayin mai ba shawara na musamman a hukumar Karota. Daga baya kuma mai girma gwamna ya naɗa ni a matsayin babban mai taimaka masa na musamman a kuma hukumar Karota. Kusan politically kusan wannan kuma na yi takara ta chairman a APP, a ANPP a 2007, cikin hukuncin Ubangiji ban samu ba. Wannan dai shine abin da muka yi samu nasarar taka matakai daban-daban a siyasance kenan a ƙaramar hukumar da nake a jihar Kano kuma.
Irin gudunmawa da aka ba mu al'umma, za mu so mu san irin gudunmawa.
To, a mataki na kansila na yi ayyukan raya ƙasa wanda ba za su lissafi ba, don na yi drainages guda 14 a mazaɓata ta Na'ibawa. Kuma na samar da aiki permanent and pensionable na mutum 50 a mazaɓar Na'ibawa. Sannan kuma na yi sa boreholes a lokacin da ke shugaban ƙaramar hukuma mazaɓu 11. Sannan kuma na katange a makarantar Na'ibawa Primary School lokacin na councilor. Na yi abubuwa da dama. Sannan kuma ina councilor na ba da keken hawa guda 50 a rana ɗaya na raba su. Kafin in sauka kuma na ba da keke guda 88. Sannan ina shugaban ƙaramar hukuma na ba da scholarship a wata 6 na miliyan 25. Na yi borehole kamar na faɗa a mazaɓu 11. Na jagoranci tabbatar da cewa asibitin garin Kumbotso ya koma ƙarƙashin mallakin Malam Aminu Kano Hospital, wanda su suke kawo kayan aiki, su suke kulawa. Na yi drainages a mazaɓu 11, kuma an ba da injin ban ruwa guda 100. Na kuma yi gyaran masallatai, an sa transformer a mazaɓar Na'ibawa, an sa transformer a garin 'Yan Sango, an ci gaba da aikin wuta a garin Gado a mazaɓar Mariri, an yi aikin titi a Ɗanbare na miliyan 80, an yi ƙarasa aikin titin 'Yan Lemo, an zuba, an ci gaba da aikin titin 'Yan Lemo, na ba da wajen miliyan 10,500. Dai an yi abubuwa gaskiya na abu da dama. Kuma a wata 6n nan na ba da mota 10, na ba da babur 180, na ba women leaders ɗin jam'iyyar ANPP na wancan lokacin fridge guda 15, na ba da kekunan ɗinki guda 50. So kusan an yi abubuwa dama, ɗan lokacin da muke ba zan iya kawo su gaba ɗaya ba, amma dai na tabbata cikin hukuncin Ubangiji irin abubuwan da damar da muka samu mun ya ba da tamu iya gudunmowa wacce wanda Allah ya ba mu iko muka yi.
Honorable, za mu so mu san da siyasar wa ake koyi?
To, ita siyasa kowa da irin salon da yake kallo kuma yake. Ni dai na fara siyasa ba ni da ubangida, ra'ayi ne yasa nake yi. Sai kuma a lokacin da na shiga sai nake bin siyasar Injiniya Magaji Abdullahi. Daga baya kuma muka biyo mai girma Sardaunan Kano, irin taimako da yawa al'ummar jihar Kano da ayyukan raya ƙasa da yawa al'ummar jihar Kano da dama da ya ba mutanen jihar Kano, ya zama muna koyi da shi da kuma irin tarbiyyarsa ta jagoranci na gari. Muka yi ta tafiya a kan layinsa, kuma har yanzu muna kan wannan layin. Kuma daga baya mai girma Sardaunan Kano ya ɗauko mu ya shigo da mu cikin jam'iyyar APC, wanda kuma a yanzu mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam ya bani mai taimaka masa na musamman. Kusan shine jagora na, shine shugabanmu da mu da duk wanda muke cikin siyasa, kuma mun aminta muna koyi da irin ayyukan da yake yi a siyasance, musamman yadda za ki ga yana ba mutane damarsu, kuma sannan yana mutunta manya, yana da listening ear, yana sauraron a buƙatar al'ummar da yake shugabanta, yana kuma mutunta shugabanninmu na addini. Kuma kin ga yadda yake ƙoƙari a foundation ɗinsa ake musuluntar da mutane, yadda yake ta na tabbatar muke a Najeriya dai babu wani gwamna da yake hidimtawa addininmu na musulunci irin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. To kaga dole ne mu koyi da shi, shine alƙiblanmu kuma shine siyasar mu, kuma ita muke yi kuma akan ta muke a yanzu haka.
Masha Allah.
Honorable, ko wani irin ƙalubale aka fuskanta a tun lokacin har
To, kin san shi ƙalubale na rayuwa kala kala ne. Babban ƙalubale shine mutane ba kowa ba ne yake fahimtar ma me kake yi. Sai lokacin da baka nan sannan wani yake iya gane me kake yi, saboda ƙarancin maybe ko daga ɓangaren mu wajen wayar da kai, ko da kuma daga ɓangaren su kansu mutane, wani zai ji kawai duk abin da ka yi kawai ba ka yi masa ba.
Haka ne.
So babban ƙalubale shine na mutane da suka ba mu amana, muke iya ƙoƙarinmu, wasu suna fahimtar, wasu kuma suna fahimtar ba haka ya kamata mu yi ba.
Kuna ƙoƙarin? Haka ne.
To shine ƙalubalen. Amma idan muka zo muka yi musu bayani, za ki ga sun fahimta. Kawai ƙalubalen bai wuce na rashin fahimtar abu cikin sauƙi da wuri ba.
A karon farko.
Maybe sai an daɗe kafin wani ya fahimci wannan, kawai shine. Amma ni dai gaskiya bani da wani ƙalubale zan kalle shi.
To mun je ƙalubalen, sai nasarori da aka samu a rayuwa duka tun daga lokacin har yanzu.
Ai to ai nasara kusan na faɗi nasarori na faɗe su na matakai na siyasa. Illa Allah ya azurta ni da iyali, ina da mata, ina da 'ya'ya guda biyar a halin yanzu.
Kuma an taimaka al'umma daidai gwargwado.
Kuma na yi wa Allah godiya ga su da rai, kuma an taimaka al'umma. Muna biyayya ga iyayenmu da shugabanninmu wanda suka tallafe mu da al'ummarmu da suka tallafe mu. Duk nasara ce.
Na'am.
Muna godiya ga waɗanda muke mu'amala tare da su.
Masha Allah. Sai wane irin shawarwari za ka ba magoya baya?
To, shawarwarin zan ba magoya baya shine ita siyasa daman abu ne wacce yake gudunmuwarka kake bayarwa domin ci gaban yankin da ka fito.
Haka ne.
Walau ƙauyenka, walau ƙaramar hukumarka ko mazaɓarka ko garinku.
Ko garin gaba ɗaya.
To shawarar zan bayar shine mutane su shiga cikin al'amari na siyasa kuma su zama masu haƙuri.
Na'am.
Ko da wanda kake bi ya ɓata maka, ka ajiye a zuciyarka, abu ne na shekara 4. Idan Allah ya ƙara baka wata dama, abu ne na shekara 8.
Za a ƙara 8.
Ko ma menene menene mutum dai sai ya sauka.
Sai ya sauka tabbas.
Kai kuma ka ɗauka cewa inda ya kuskure, ka yi ƙoƙari ka fahimtar da shi, daga bisani kuma ka fahimci gyaran. Inda shi ne bai yake kuskure, ka ba shi gyara, ka yarda da gyaran nasa shi ma. Sannan kuma a zama ana aiki tare. Sannan mutum ya ɗauka cewa ba wai ɗan siyasa ba ne zai azurta shi, shi ma yana bin sa suna tafiya tare. Wataƙillaha lokacin sa in ya ƙare, koyon da kai daga gare shi, za ka samu experience ɗin da lokacin da Allah ya baka dama za ka yi amfani da wannan domin ka ɗora ka ba da gudunmuwarka wajen al'ummarka.
Kai ma sai ka yi wannan. Masha Allah. Sai tambaya ta ta kusa da ta ƙarshe shine saƙonka ga 'yan abokan adawa.
To kusan ba za ki hana wani, ba adawa ba ce. Ka san ita ra'ayi yana da faɗi. Wani kullum so yake ga cewa nasa wanda ya sani shine a kan gaba, ba wai yana ƙin ka ba ne saboda baya son ka.
Haka ne. Haka ne.
Kawai dai yana da wanda yake so a ce shine a wannan.
Shi ne akan kujera
To kawai shawara ta gare su shine duk lokacin da aka yi zaɓe aka kafa gwamnati, to sai su haƙura su bari sai lokacin zaɓe ya zo. Sannan in abin da aka yi ba su gamsu da shi ba, sannan sai su ci gaba da adawa. Amma su zo a haɗa hannu da su domin gina a jihar Kano da ƙaramar hukumar da nake a kai Kumbotso da kai ita ƙasarmu Najeriya, domin a haɗu da 'yan adawa da masu gwamnati shi yake kawo kowace irin ƙasa ci gaba.
da sauran gaba ɗaya. Ci gaba.
Amma idan za a yi ta a ware a tsari na ra'ayi, to durƙusa ƙasar yake yi.
Gaskiya ne.
Wannan shine kirana a gare su, zo mu haɗu gaba ɗaya, saboda idan ka ce adawa kullum ita ce, wata rana Allah zai iya ba wa naka. To wannan adawar da ka yi ka ƙi bari a haɗu a taimaki al'ummar, a gina al'ummar, to haka za a yi ta wa naka.
Al'umma. Haka ne.
Kuma komai kyansa kuma komai iyawarsa.
Ƙoƙarinsa tabbas.
To wannan pressure za ta iya sakawa abin da ma zai yi ya kasance ya ma kasa ya yi shi.
Ya kasa yin.
So wannan dai kawai shine.
To shikenan, sai burinka a rayuwa.
Burina a rayuwa shine Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, kuma mu gama da iyayenmu lafiya.
Lafiya, amin zan Amin ya
Magoya bayanmu da suka ba mu amana su gamsu da cewa mun iya ƙoƙarinmu.
Ana aiki tabbas.
Wannan shine buri, kuma duk wani buri a rayuwa muna ta addu'a, Allah ne shi ya san ina ne iyaka madakatarmu.
Haka ne.
Wannan shine. Na siyasa burina in ma zama shugaban ƙasar Najeriya in mulke ta, domin ina da abubuwa a kaina da.
To Allah ya nuna mana, Allah ya kai.
Da nake ganin zan iya ba ta gudunmuwa fiye da wacce nake bayarwa, domin na yi wa Najeriya wani gida wacce nake gani na musamman. In yau na samu dama na zama shugaban ƙasar Najeriya, insha Allahu za a yi sambarka da izinin Allah.